المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidu Itqanil Qur'an da ke unguwar Kwana Jaba a cikin garin Kano. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Juma'a 27 ga watan 11, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 5 shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu a munasabar mu ta karatun littafin Kitabu Tauhid tare da sharhin Al-Mulakhas na Ma'ali Dr. Salih Ibn Fauzan Ibn Abdullahi Al-Fauzan. Wannan shine darasinmu na biyar a cikin wannan wato littafi mai albarka, littafin Kitabu Tauhid. Wannan shine darasinmu na biyar, kuma muna cikin babu fadli tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Mun zo kan hadisin da ya ce wali Tirmidhi wa hassanahu an Anas radiyallahu anhu. A riwayar Tirmidhi, bayan mun karanta hadisi riwayar Ibn Hibban da Hakimun Naisaburi, sai kuma ga riwaya ta Imam Tirmidhi duk a wannan babi daga sahabi Anas dan Malik. To waye Anas dan Malik? Shine Anas ibn Malik ibn Nadr al-Ansari al-Khazraj, wato Madina ne, sannan kuma khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Khadamahu 10 sinin, yayi shekara 10 yana manzon Allah hidima. Yace a wannan shekara 10 yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ce mai dan me akai kaza ba, kuma dan bai taba ce mai me yasa ba ai kaza ba. Ana manzon Allah baya korafi, inda kai ƙoƙari sai ya gode ma, inda ka gaza shi sai ya cika. Sannan manzon Allah baya duka, bai taba dukan bawansa ba ko hadiminsa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wata kyakkyawar ɗabi'a ka je ka same ta a gurin Annabi Muhammad sasa ma. Shi sa Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Yace fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal 'ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Anas dan Malik yake cewa manzon Allah mai wata addu'a kuma ta same shi. Manzon Allah mai addu'a ya ce Allahumma akthir mala wa walada wa adkhilhu aljanna. Ya Ubangiji, ka yawaita dukiyarsa da ƴaƴansa, sannan ka shigar da shi aljanna. Duka wannan sai da ya samu. Anas ya mutu a shekara ta 92 ko 93, a daidai lokacin bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi, a daidai lokacin da yayi shekara 100. To Anas da ya rawaito wannan hadisi ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa, ya ce yabna Adam, ya kai dan Adam, kamar yana addressing kai na addressing ne, yabna Adam, kulluna banu Adam, dukkan mu ƴaƴan annabi Adam. Yace yabna Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya. Ana gurin ko a ce bi qurabil ardi ko bi qirabil ardi, ko dai ba kafin dan ba ko mata kisra, amma dai an fi mata damma din. Abinda ake nufi shine cikin abu, ma'ana da zaka zo min da cikin ƙasa, cikin duniya, khataya na zunubai, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, la tushriku bi shay'a, sannan ka gamu da ni a ranar alkiyama amma baka shirka da ni, baka samun abokin tarayya, amma ga zunubanka sun cika duniya. Allah ya ce la ataituka bi qurabiha magfira, da na zo ma da gafara cikin duniya, amma da sharadin kar kai shirka. Me wannan yake nuna ma? Yana nuna ma cewa duk wani zunubi da zaka yi ba zai hana ka ba, ba lalle ba ne yana ka shiga aljanna in ba shirka ba. Shi yasa aqida Ahlus sunna wal jamaa ba ma kafirta mutum dan yayi zunubi. Duk girman zunubi ba za a ce ma kafiri ba, sai dai kai kana aikata kabira min kaba'ir zunub.
Kuma wannan shi yake gaya ma cewa shirka kadai mutum zai yi ya mutu yana yi, ka yanke mai hukuncin dan wuta. Amma da wani zai mutu yana zina, yana shan giya, yana luwaɗi, yana cin amana, yana kaza, ba za ka yanke ka ce wanan nan ɗan wuta ba ne. A yana cikin mashi'ar Allah. In Allah ya so sai ya yafi masa. In Allah bai so ba, bai ga dama ba, sai ya ƙyale shi sai shi a wuta. Amma wanda ya mutu yana shirka, tabbas wuta zashi. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta wanda ya mutu yana shirka da shi, amma duk abin da yake kowa bayan shirka, to Allah yana gafarta shi ga wanda ya ga dama. Allah ya fi mana zanubanmu. Me munasabar wannan hadisin da babin da yake magana babu fadli tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub? Munasaba anna fihi dalilan ala kathrati sawabi tauhidi. A cikin hadisin akwai dalili na yawan ladan tauhidi, wa annahu yukaffiru adh-dhunuba mahma katharat, kuma yana kankare zunubi duk yadda ya girma, domin ya ce da zaka zo min da cikin ƙasa na zunubi amma baka shirka, ni kuma ma'ana cikin duniya kenan, ni ma da na zo ma da cikin duniya na gafara saboda wannan tauhidin da kai. Abinda za mu fa'idanta a cikin wannan hadisi: fadlu tauhidi wa kathratu dhunubi, a thawabi, afwan, fadlu tauhidi wa kathratu thawabi, falalar tauhidi da yawan ladansa. Abu na biyu, si'atu fadlillahi wa judihi wa rahmatihi wa afwi, wato faɗin falalar Allah ta yadda saboda baka shirka zai zo ma da cikin duniya, cikin ƙasa na gafara, da kuma kyautar Allah da jinƙan Allah da ufuwar Allah. Abu na uku, ar-raddu ala al-khawarij alladhina yukaffiruna murtakib al-kabira allati hiya duna shirki. Wannan hadisin raddi ne akan al-khawarij. Me yasa? Saboda su khawarij yana daga cikin aqidar su, in ka aikata babban zunubi kawai kai dan wuta, dan kai kafiri ne. Mutum ya zina kafiri ne, ya sha giya kafiri ne. Amma aqidar Ahlus sunna wal jama'a ba a kafirta mutum saboda zunubin da ya aikata, a'a, sai dai in shirka ne. Na huɗu, ithbatul kalami lillahi azza wa jalla ala ma yaliqu bi jalali, tabbatarwa da Allah cewa yana magana. Dan manzo Allah ce qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa. Kaga Allah yana magana kenan. Shi yasa wani gurin ya ce wa kallama Allah Musa taklima, ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ashe Allah yana magana. Amma aqida Ahlus sunna wal jama'a sai ya ce ala ma yaliqu bi jalali, da yadda ya dace da girman Allah. Allah yana magana, mun yadda. Ya yake magana ba mu sani ba. Ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasula fayuhi bi idnihi ma yasha. Allah yana magana, eh, ya yake magana ba sani ba. Amma tunda ya ce yana magana, na yadda yana magana, na yi imani da shi. Ya Allah, mun gane? Abu na biyar, bayanun li ma'ana la ilaha illallah, bayanin ma'anar la ilaha illallah, wa annahu tarku shirki qalilihi wa kathiri, shine ka rabu da shirka mai yawa da dan kadan. Wala yakfi qawluha bil lisani, ita la ilaha illallah baya isa kawai ka furta ta da harshe shikenan, a'a, sai ka daina shirka kowace iri ce. Abu na ƙarshe, ithbatul ba'thi wal hisabi wal jaza. Wannan hadisin ya tabbatar mana akwai tashin alkiyama, akwai hisabi, akwai sakamako. Dan ya ce law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. A wannan alahira ne. Allah ya mana gafara. Babu man haqqaqa at-tauhida dakhala al-jannata bighairi hisabi. Babun da ke magana duk wanda ya tabbatar da tauhidi, to wannan zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Sai malam ya kafa hujja wa qaulillahi, babu wa qaulillahi ta'ala kenan. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratal mustaqim. Allah ce lalle Annabi Ibrahim ya kasance al'umma qanitan, mai da'a ga Allah, hanifan, wacce ta miƙe akan aqidar musulunci ta tauhidi, walam yakun minal mushrikin, da dai Annabi Ibrahim bai taɓa zama daga cikin mushrikai ba. Wa qala, Allah da ya ce walladina hum bi rabbihim la yushrikuna, su dai wanda ba sa shirka da ubangijinsu. Kaga sai dai me? Sai dai tauhidi.
To me alaƙar waɗannan ayoyin da maganar man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab? Munasaba shine anna Allah ta'ala wasafa almu'minina as-sabiqina ila aljannati bi sifatin a'zamuha as-sana'u alaihim bi annahum bi rabbihim la yushrikuna shay'an min ash-shirki la khafiyan wala jaliyan. Allah ta'ala ya siffanta mu'minai marigaya zuwa gidan aljanna, ya siffanta su da sifofi waɗanda mafi girmansu shine yaban da Allah ya musu cewa ba sa shirka a fili ko a ɓoye. Walladina hum bi rabbihim la yushrikun. Malam ya ce man kana kadhalika, duk wanda ya kasance ko kamar haka, mana baya shirka, faqad balaga min tahqiqi tauhidin nihayata, ya kai makura wajen tabbatar da tauhidi. Wa dakhala aljannata bila hisabin wala azab, kuma zai shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Allah ya sa mu na ciki. Malam ya ce abin da za mu fa'idanta da waɗannan ayoyi guda biyu da muka fassara, inna Ibrahima kana ummatan qanita da kuma walladina hum bi rabbihim la yushrikun. Malam ya ce abu na farko, fadilatu abina Ibrahim alaihi salatu wassalam. Falalar an ayat ta nuna falalar Annabi Ibrahim. Dan Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Shi yasa malamai suka ce Allah ya siffanta Annabi Ibrahim a cikin wannan ayar da abubuwa guda huɗu. Abu na farko, annahu kana qudwatan fil khairi litakmilihi maqam as-sabr wal yaqin alladhaini bihima tunalu al-imamatu fid din. Wato Annabi Ibrahim ya kasance abun koyi a cikin alkhairi saboda ya cika matsayi na haƙuri da yaƙini. Dama da haƙuri da yaƙini da su ake cin nasara. A nan ne ake samun shugabanci a addini. Sifa ta biyu, annahu kana mu'ridan an shirki muqbilan an Allah aw ala Allah ta'ala. Annabi ya kasance ya kauda kai daga shirka, ya fuskanci Allah kawai. Muna gane shine qanitan lillahi. Abu na uku, okay. Abu na biyu, annahu kana khashi'an muti'an mudawiman ala ibadati Allah ta'ala. Annabi Ibrahim ya kasance mai kankan da kai, mai da'a, mai dawama akan ibadar Allah, shine qanitan lillahi. Wancan kuma kau da kai daga shirka da koma zuwa ga Allah shine hanifan. Kaga sifa ta uku kenan. Sifa ta huɗu, bu'duhu an shirki wa mufaraqatuhu lil mushrikina, ya nisanci shirka, ya rabu da mushrikai. Dan haka Allah ya ce walam yaku minal mushrikin. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Sai ce ma kana minal mushrikin. Allah mun gane? To abu na biyu da za mu fa'idanta, al-iktida'u bihi fi hadhihi sifat al-azima, koyi da Annabi Ibrahim a cikin wannan sifofin da Allah ya ambata masa guda huɗu. Mu dage mai koyi da su, mu zama abun koyi a cikin alkhairi. Ta yaya? Kan hanyar yin haƙuri da kuma samun yaƙini ga Allah. Mu zama masu da'a ga Allah da dawama da yin da'a ga Allah. Mu zama masu kau da kai daga shirka, mu fuskanci Allah da tauhidi. Mu zama mun nisanci shirka, mun rabu da duk wani wanda yake shirka. Wannan shine sifar da ake so dan adam ya zama. Shi yasa zaka sara ɗan izala na farko, duk wannan abubuwan sun sifantu da shi. Zaka same su, ba ka same su a ko ina ba sai wajen alkhairi. Shi yasa ga dattijan na ɗan izala kan ga girmama su. Wannan sifar da aka sifanta Annabi Ibrahim da ita, sun yi ƙoƙari sun yi aiki da ita aikace. Za ga su dukansu akwai su da ƙoƙarin alkhairi da kuma samar da alkhairi a cikin mutane don ai koyi da su. Za ka same su da haƙuri da yaƙini. Haƙurin da suka yi ba na wasa ba ne. Kai yanzu a ruwan sanyi kake yin sunna, su ko an ƙwace musu mata, an dake su, an jefe su, an kore su da gidan aiki, an kore su da kasuwanci, an tashe su da gidan haya ko gidan gandu. Ba wahalar da ba su fuskanta ba. Kaga unguwa guda ba a ma magana, ba a yi wa matarka magana, ba a yi wa 'ya'yanka magana, amma haka suka yi haƙuri, suka yi ƙini, suka ba Allah. Ga alkhairin da suka kaba, mun zo muna koyi da su. Amma yanzu wani da ya zo ya san ya iya, zai iya karanta hadisi, ya ce yana cikin Bukhari, yana Muslim, yana cikin Musnad, yana kaza, sai rena su, sai rena su. Bayan abin da suka yi ba za ka iya yi ba. Sannan su sun yi aikin su ne a lokacin da an rasa wanda za su. Amma kai idan ka zo ka ce ka daina suna, sai me? Dan kana karantarwa ka ce ka daina karantarwa, sai me? Dubban ka suna karantarwa, amma su a lokacin su kaɗai ne. Sannan sun kasance masu da'a ga Allah, sun kasance ba sa yadda su yi shirka ko zauna da mushrikai.
Abu na uku, bayanu sifatin lati yatimmu biha tahqiqut tauhid, bayanin sifofin da su ne tabbatar da tauhidi yake cika. Abu na huɗu, wujubul iftiad an shirki wal mushrikin wal bara'ati min al mushrikin, wajabcin nisanta shirka da mushrikai da kuma yin bara'a ga mushrikai din. Abu na huɗu, wasful mu'minina bi tahqiqit tauhid, an siffanta mu'minai da cewa sun tabbatar da tauhidi, walladina hum bi rabbihim la yushrikun. An Husayn ibn Abdurrahman qal: كنت عند سعيد بن جبير فقال: أيكم رأى الكوكب الذي انقض بارحا؟ An karbo daga Hussein wato dan Abdurrahman. Waye Hussein dan Abdurrahman? Hussein dan Abdurrahman As-Sulami Al-Harithi iya daga cikin tabi'ut tabi'ina, domin ya mutu a shekara ta 136 a karni na biyu, a lokacin yana da shekara 93. To shi kuma yayi riwaya daga wajen wa? Sa'id ibn Jubair. Shi kuma Sa'id ibn Jubair almajirin Abdullahi dan Abbas. Dan wata rana Abdullahi dan Abbas ya gaba da shi, ce: "Kai aure ne ya Jubair?" Yace: "A bai aure." Yace: "To kai aure, li'anna khayra hadhihi al-umma aktharuha nisaa." Domin wanda yafi kowa alkhairi a cikin wannan al'umma shine wanda ya fi shi yawan matan aure. Malamai sai suka yi wannan magana ta khairu hadhihi al-umma aktharuha nisaa, sai suka yi mata fassara guda biyu. Suka ce abin da ake nufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine khairu hadhihi al-umma, to ya fi kuma duk wani dan al'umman nan yawan mata, dan duk matar ka sai dai kai huɗu, shi ko yayi tara a lokaci ɗaya, kaga fi kai yawan mata. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi shine wanda ya fi kowa yawan matan aure a cikin al'umma shi ya fi su alkhairi, ma'ana mai mata ɗaya ya fi gauro, domin shi gauro bai da la mahalla lahu min al-i'rabi. Ka san yana cikin damuwa shine ka kai shekara 21 da 2 da 3 da 4 da 5 ba mata, akwai damuwa. Kana zuwa 30 kuma expire. In ka wuce 30, duk wanda ya wuce 30 bai aure ba to ya aure a latti. Ba abin da zaka duba, idan ka haifi yaro bayan ka yi aure da shekara 30, ka san dai ko ka haihu da aure shine ka haifi ɗa da shekara 31. To lokacin da ɗanka zai kai shekara 20, to lokacin kai shekara ka 51. To kaga ɗan bai zama wani abun nan ba. Amma da za ka yi aure da shekara 18, 19, 20, lokacin da za ka yi shekara 50 ɗanka ya kai shekara 30. Na alamun gane? Kuma za ka taso kai da yayanka a ringa ganin ku kai ɗaya. Kai ɗaya za a ringa ganin ku. Ne za ga yara na guda uku maza, sai ka ɗauka abokai na ne. Saboda na yi aure da wuri. Shekarar da na gama secondary school shekarar ne aure. Da haka na yi diploma ina da aure, duk sauran karatuka na yi su ina da aure. Kuma za ka yi karatun a nitse, saboda ko ka je ka ɗan samu problem, to za ka zo gida kuma ka samu musulmatin muminatin qanitatin a cikin gida. Amma an ba na sai ga mutum ya je kan katifa sai na rubuta turanci, turanci bai kama da Hausa. Wai girls are like city bus, if you miss one you can get another. Wai mata kamar mota haya ne, wai in ka rasa wata zaka samu mota. A ƙarya ne, ba ga mota haya ba ne. Da haka duk wanda ya samu dama a cikin ku ya aure. Kar ka yi tsoron talauci, Allah ya yi alƙawari. Sai na Abubakar yana cewa ku yi aure sai Allah ya cika muku alƙawarinsa. Muna gane ha? Shine me ya ce in yakunu fuqara ayyughnihimullahu min fadli. Muna gane ha? Lokacin da ne aure ko gida ba zan iya kama da kaina ba. Lokacin da ne auren farko ko gida ba zan iya kama ba. Muna gane ha? Kuma na zo ne ta biyu, sai na ga na ɗan ƙara yin kuɗi. Saboda Allah ya ce in yakunu fuqara ayyughnihim Allahu min fadli. Da haka yanzu kuma ta nawa zan in dai na shari'a ne ko nawa zan aura yanzu, to ina da gidan da zan sa kowace ko ba gidan haya ba. Saboda alƙawarin Allah, in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Da haka duk wanda ya samu dama a cikin ku ya aure, kar ka tsoron talauci. In Allah ya rubuto ka a talaka, ko ka yi aure ko baka yi ba, sunanka mai talaka.
Kuma duk mutumin da ya ga ya auren mata ɗaya na shan wahala, to lokacin yana goro ma wahala yake sha. In ga mutum da mata biyu yana shan wahala, lokacin da ya ci ɗayan ma wahala yake sha. Sannan in za ka ƙara aure, ka tabbatar kana da abin yin da zai ɗauki nauyi, kana da gurin da za ka sata. Amma kar ka yi da tunanin Hausa, sai ga Bahaushe mata biyu a gidan haya, kowace gidanta daban, mata uku a gidan haya, mata huɗu a gidan haya. In kai magana ya ce ai Allah ne zai yi. Allah da ya ce zai shine ya ce wal yasta'fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wanda ba su da damar yin aure su kame, kada su zina har sai Allah ya wadata su. Amma za ga Bahaushe saboda wato rashin tunani, kuma irin wannan ba za ga cewa ƙananan unguwa suke zuwa. Kaga ɗaya matarsa a gayawa, ɗaya bata nan kwana huɗu ko kwana jaba, ɗaya kai ta Kurna, ɗaya kuma ya je kai da can gaba a gantasa. Dai haibu ta wuce 50-50 ba. Kuma ka san dole a sha wuya. Amma da wanda ya samu dama ya aure, wallahi na ga mutum ya kai shekara 20 bai da aure, tausayinsa nake ji wallahi. Abin tausayi ne wallahi. Duk wannan ni'imar da ke cikin aure a ce babu kai. Duk ni'imar nan ta aure amma a ce ba kai. Wata rana Dr. Ahmad yana karatun Bukhari, sai ya ce ya wuce ta wajen wata unguwa a Madina, sai ya ji wani balarabe na ce almar'atu ni'ima, eh, mace ni'ima ce, amma kai babu. Allah shi da mu. Shi ya zaka idan matashi bai da aure, za ga an fi cacan baki da shi da fada. Saboda shi aure an ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ka raba mu da zaman gwagwartaka. To Sa'id ibn Jubair shi kuma ya kasance imami ne, faqihi ne, kuma yana daga cikin manya-manyan sahabban Abdullahi dan Abbas kamar yadda na faɗa a baya. Hajjaju ne ya kashe shi. Hajjaju ibn Yusuf al-Thaqafi shi ne ya kashe, kasan mugu ne. Shi ya kashe shi a lokacin bai cika shekara 50 ba. Muna gane ha? Shi kuma ash-Sha'bi, Sha'bi sunansa Amir ibn Sharahil al-Hamdani, shi kuma an haife shi ne a kalifancin Sayyidina Umar. Iya daga cikin thiqatu tabi'in. Ya mutu a shekara ta 103 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? To Hussein ibn Abdurrahman yake cewa kuntu inda Sa'id ibn Jubair. Na kasance a gurin Sa'id ibn Jubair, fa qala, sai ya ce, sai yake cewa ayyukum ra'al kawkab alladhi qadda bariha, waye a cikin ku yaga wannan tauraron da ya je ko da bakin wuta a jiya, mana ya dan taratsi ka, waye gani? Fa qultu ana, sai ce ni. Thumma qultu amma inni lam akun fi salatin walakinni ludittu. Sai ce amma ba fa na gani ba ne dan ina yin sallah a lokacin, a'a, kunama ce ta harbe ni ko maciji ne ya cije ni, ina ba ta an gane. Yace wannan dalilin ne yasa ban yi bacci ba. Muna gane irin kamar kunama ta harbe shi ya kasa bacci. Qala fa ma sanat, ya ce me ka aikata? Sai ya ce na yi ruqya. Qala fa ma hamalaka ala dhalik, me yasa kai haka? Qultu hadithun haddathanahu sha'bi, wani hadisi ne da Sha'bi ya ba mu labari da Sa'id ibn Jubair, shine na ga mana waye Sha'bi. Qala wa ma haddathakum, ya ce me wani hadisi ya ba ku, me ya gaya muku? Qultu, sai nace haddathana an Buraida ibn al-Husayb, ya ba mu hadisi ne daga Buraida ibn al-Husayb. Waye Buraida ibn al-Husayb? Shine Ibn al-Harith al-Aslami, sahabiyyun shahid, sahabi ne sananne. Ya mutu a shekara ta 63 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce manzon Allah sallama ya ce la ruqyata illa min aynin aw huma, babu, ba a yin tawaida, ba a yin ruqya sai dai daga kambun baka. Kambun baka shine ayinu, sai kuma huma shine in wani sammu na wani abun Wani dabba ya cije ka, wannan gubar ta shige ka, to ana yin ruqya. Kala sai ce qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Duk wanda ya tsaya a iya abin da ya ji, to wannan ya kyautata. Ma'ana duk lokacin da ka ringa maganar ilimi, ka ringa faɗar abin da ka ji kuma kake da hujja da dalili a kansa. Kar ka ringa zakewa a tambaye ka abin da baka sani baka ce a'a. Kullum ina faɗa, Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in ya kama maganar Imam Ahmad da yake cewa kada ka yi yadda kai fatawa sai kana da magabaci. Za ku ga magabata tsoron yin fatawa suke. Iyana a cikin Tanwirul Hawalik, Maliku dan Anas an mai tambaya wajen 48, amma 30 da wani abu na cewa Allahu wa rasuluhu alam. Goma goma ko goma da ɗan kaɗan ya ansa, amma 30 da wani abu yana cewa Allah da manzo Allah suka sani. To amma sai ga malami kunya yake ji a tambaye shi abin da bai sani. Wanda kuma wannan shi yake nuna cewa ka san me ilimi. In an tambaye ka abin da baka sani ba, kai shiru. Ai dama Allah ya ce ma utitum min al-ilmi illa qalila, dan kaɗan ne aka da aka ba. Kuma tun za gane ilimi, yanzu za a iya tambayar ka abin da baka sani ba, amma ɗalibin ka ya sani. Za a iya tambayar ka abin da baka sani ba, amma ɗanka ya sani. Saboda me? Ilimi Allah ne yake ba da shi, ko ka nema sai Allah ya baka. To shi wannan Buraida sai yake cewa sai shi sha'a a wannan sha'abin yake cewa walakin haddatha ibn Abbas, sai dai Abdullahi dan Abbas ya ba mu hadisi. Abdullahi dan Abbas huwa sahabiyul jalil, sahabi ne mai girma. Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, shi ibn ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ibn am kaga cousin ne shi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, domin Abbas ibn Abdul Muttalib, sannan Abdullahi ma ibn Abdul Muttalib. An gane? Manzala yau Abdullahi dan Abbas wata addu'a, ya ce Allah mufaqihu fi din wa 'allimhu tawil. Ya Ubangiji, fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi tafsirin Alqur'ani. Shi yasa ba za ka zo kana maganar tafsiri ba a cikin sahabbai, dole sai ka sa Abdullahi dan Abbas. Umda ne a cikin sahabbai wajen tafsiri. Kuma haka ya zama, ya mutu a garin Ta'if a shekara ta 68 bayan hijira. Yace Abdullahi dan Abbas ya ba mu hadisi daga Annabi sallama annahu qala, manzo Allah ya ce uridat alayya al-umam, an bujiran mun da al'umma din na gansu. Fara'aitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahat, sai na ga annabi da wata jama'a, wata yar jama'a. Naga an nuna mu annabi ga 'yan jama'ar da suka bi shi. Wan nabi wa ma'ahu ar-rajul war rajulan, wani annabi ma za ga mutum ɗaya ne ya imani da shi, wani ma mutum biyu ne suka yi imani da shi. To balle kai ka zo ka ce yanzu in kana wa'azi dole sai kowa ya yarda da kai, ba zai yi ba. Ka samu mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, Allah ya samu albarka, kana karantar da su, shikenan kai nasara. Ba sai kowa ya zo ya ce ya yarda da kai ba. Kowa ba zai yarda da kai ba, kuma kowa akwai dalilin da yasa ba zai yarda da kai ba. Wani ma dalilin da yasa ba zai zo karatun ka ba, kawai kai dan unguwarsu ne ya san ka, shine kawai dalili. Annan ba shine muke ban da shi a kwara Goje ba da muke da ake yin bol da kai a kwara Goje, kai a lokacin me kake yi? Muna gane ha? Lokacin muna yin ball, da mahaifina ya gane ina son ball, mahaifina ya iya zama da kowa lafiya, sai sa mun ka'ida cewa in rubuta allona, in zauna in karanta, in haddace. In na haddace, in miƙa masa in biya. Idan na biya, shi zai ɗauko min boot ina da safa ta, ya ce a da lafiya. Ba na fashi, ba na jin ɗaya, biyu, uku. In ma akwai ranar da ban yi ba, zai wuce haka ba. Ba zan iya tuna uku ba ma. Idan na rubuta sumuni a allona, zai biya mu. Ni kuma kafin lokacin bala zan zauna na yi, na yi, na yi, na yi, sai na haddace, sai in miƙa mai Allah. In haddace, ka san ka haddace sabon rubutu za kuma ka ba da tsoho. Ina gama, mahaifina zai ce mun, zai ɗauko min takalmi na ya ce a da lafiya. Shi sa ni duk ciwon da yan bali suke ji, wani gullewar kashi, wani kana, ni ban taɓa ji ba. Saboda an zan tafi sai babana ya ce mun a da lafiya. To a lokacin haka ake yi mu. Akwai wani Badamasi ya rasu, mahaifinsa abokin mahaifina ne. Haka suke ajiye mu mu zauna mai ta karatu ni da Badamasi. Wanda ya san Badamasi ya san da tare da shi. Amma sai mutum ya ce ayin wasu ɗaya don goma ɗaya, kai a lokacin mai kake? Wani wannan shine dalili da ya sa kawai ba zai da kai ba. Sai ya ce ya san kana ban ya manta cewa sahabbai da yawa da suka musulunta da indiya ne. Akwai da yawan da giya suke sha, Kuma suka musulunta, suka yi abin da ba za mu iya ba, suka samu kimar da ba za mu samu. Allah shi da mu. Shi abin da ake so kawai ka ji gaskiya ka karɓa. Sai ya ce wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahadun. Kai, an nuna mun annabi ma da ko mutum ɗaya bai yarda da shi ba. Annabi guda ya zo ya da ba wanda ya yarda da shi. Idh rufi'a li sawadun azim, sai ga wani duhu nan mai girma na dandazon jama'a. Fa zanantu annahum ummati, sai na ɗauka al'ummata ne. Fa qila li, sai aka ce da ni hada Musa wa qaumu, wannan annan Musa ne da jama'arsa, dan ya tara, dan an bi shi da yawa. Fa nadartu fa idha sawadun azim, ina ƙara duba sai ga wani dandazon mutanen da yanin ninka na Annabi Musa. Fa qila li hadhihi ummatuk, sai aka ce da ni wannan al'umma ka ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To abun jin daɗin, wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adab. A cikin wannan al'ummar taka akwai mutane 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Ba za a musu hisabi ba, ba za a musu azaba ba. 70,000 ne. Allah ya sa muna ciki. ثم نهض فدخل منزله فخاض الناس في أولئك فقال بعضهم. Zala sai miƙe sai ya shiga gida. Su kuma mutane suka kutsa cikin lamarin wannan mutanen 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi. Wasu suka ce fala'allahum alladhina sahibu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce kila fa abokan manzo Allah ne waɗannan suke da wannan matsayi. Wa qala ba'dhum, waɗansu suka ce fala'allahum alladhina wulidu fil islam falam yushriku billahi shay'a wa dhakaru ashiya. Cewa mai yiwuwa kuma waɗanda aka haife su ne a musulunci su ba su taɓa yin shirka ba. An haife su a musulunci, ba su ratso zamanin shirka, ba su taɓa yi ba. Mai yiwuwa su ne kai suka ambaci abubuwa da yawa. Fa kharaja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbaruhu fa qal. Zala na zuwa sai suka ce to ya ma'aikin Allah, bayan ka shiga cikin gida mun dinga cewa kowa su wani ne ko su wani ne ko su wani ne. Manzala ya ce humul ladina la yastarquna wa la yaktawun, su ne wanda ba sa neman a musu ruqya in ba su da lafiya. Ka san a cikin sahabbai akwai wanda ba su da lafiya ba sa shan magani, kawai sun yadda Allah ne ya kawo cuta kuma Allah ne zai kawo magani. Daga cikin sayyidina Abubakar. Amma in yakinin ka bai kai nasu ba, ka sha magani. Yawwa, kar ka je baka da yaƙini da yadda da Allah irin nasu ka shan magani ka baje, kaga akwai matsala. Kaga akwai matsala. Addinin musulunci ya yadda ka sha magani. Kai magani bayan Allah, duk wani cuta tana da magani. Kuma in zaka sha magani ka je gurin ƙwararru, ka daina yadda ana baka magani a bakin hanya. Ka san bayan da ake tallan magani a fili irin ƙasar Hausa, ko maganin kaga ko dai na basir ko na ciwon siga ko na ƙarfin maza. Ka san shi Bahaushe wai shi abin da ya fahimta idan ma ya aure, mu'amala tsakaninsa da matarsa shine kullun yayi mu'amala aure da ita ta yi ihu, ta yi kuka, ta nuna ta sha wahala. Ya kasa gane cewa harkar saduwa da iyali pleasure ne, jin daɗi ne. To idan ka je ka sha wannan maganin ka riƙe irin mutane minti 30, awa 1, awa 2, to a dai lokacin ya fita daga jin daɗi ya koma azaba. Sannan kuma akwai individual differences. Wani da wasan da zai da iyalinsa da saduwar da zai da su ba zai wuce 10 minutes ba, kuma za ta samu satisfaction, kuma shi ma zai samu satisfaction. Wani 15 minutes ne, wani ma 5 minutes. Masu 20 minutes, 30 minutes ko sahura haka ‘yan kaɗan ne. Amma ko ina ka je maganin ƙarfin maza, ina maganin ƙarfin mata? Ya kamata a dinga samun adalci, ta sha maganin ƙarfin mata, ka sha maganin ƙarfin maza. Mu'amala da iyali buƙata ce, kamar shan ruwa ne da cin abinci da bacci. In ka ji kana shan ƙishirwa sai ka sha gwargwadon buƙatarka. In kana son abinci sai ka ci gwargwadon buƙatarka. In kana jin bacci sai ka je ka yi gwargwadon buƙatarka. Yanzu ba zai yi duk masallacin na ce in aka tashi ba mu abincin da za mu ƙoshi iri ɗaya za a ba mu, wani ma rabin na wani za a ba shi. Haka mu'amala da iyali, wani rabin na wani yake yi. Amma mutum ya je ya haɗa magunguna kawai ya zo ya darkan ƙirgidan mutane. Jin daɗi ne, ba wai yaƙi ba ne. Kuma ga rashin kunya, ai ta rashin kunya, za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan har ya shiga cikin zukatan mutane, wai ka je ka sa 'yar mutane kuka ko ka sa ta ta ji ciwo, wai shine ka zama namiji. Ba shine namiji ba. Namiji ka rayu gwargwadon yadda Allah ya tsara ka.
Shine namiji. To waɗannan ba sa sa musu ruƙuya, ba a musu lalas. Wala yatatayyaruna, sannan ba sa canfi da tsuntsaye. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga ubangijinsu kaɗai suka dogara. Faqama Ukasha ibn Mihsan, sai wani sahabi Ukasha ibn Mihsan ya miƙe, faqala, ya ce, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Ya ma'aikin Allah, roƙan mun Allah ya sani a wancan 70,000 ɗin da za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, anta minhum, kana cikin su. Kuma ya zama dan aljanna. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar kai da wani shehi ya ce a baka aljanna. Wallahi ƙarya suke. Kuma in kana so ka kwatanta, yanzu gidan da ke ciki da iyalinka, sai aka ce ka bayar da shi, Allah ya ce ba ni shi, aljanna zaka shiga, zaka bayar ko ba zaka bayar ba? Kaga aljanna tafi gidanka. To shi wannan shehi, in dai da gaske ne da ya ce ya baka aljanna, ka ce shehi riƙe aljanna, amma gidanka da kake zama ba ni shi. Kai riƙe aljanna taka, amma gidan da kake ciki ka bani shi, dan tabbata zaka iya bani aljanna. Lala muna gane ha? Zakka wannan an baka kai musu ko tukuci ba su baka ba. Da ana ba da labarin wani aka irin ɗan sakwata haka. Aka ba shi wata zakka ya je kai malaminsa. Hikaya ce. Malamin yaso zai mai dabara, ka san shi wani akwai dabara. Ya ce a baka tukuici ko kuma a ma addu'a. Ya ce akar makalla. Ruwaya guda biyu ce, ruwaya farko sai aka ce ya ce a garma ya mai. Ma'ana a mai addu'ar kuma ba shi tukuici. A ruwaya ta farko kuma sai aka ce abin da ya ce ta yi akar makalla a bani tukuicin ya so sai a tsine mun albarka. To wannan dai hikaya ce. Allah ya sa mu dace. Thumma qama rajulun akhar faqal, bayan Ukasha sai ga wani mutum shi ma ya miƙe ya ce, udu Allah an yaj'alani min, ya ma'aikin Allah, roƙa min Allah in zama daga cikin su. Faqala sabaqaka biha Ukasha, sai ya ce Ukasha ya riga ka neman wannan alfarma kuma an yi masa. Na daga cikin hikimar da malamai suka ce, ai shi wannan sahabi ne dan aljanna ne, zai shiga aljanna ko ba daga cikin 70,000 ɗin ba. To kuma ga al'ummar annabi za ta fito daga baya, to su ina su a cikin 70,000 nan? Shi yasa manzo Allah ya rizabi dan na baya ma da suke da wannan sifar in sun zo su samu shiga, su samu shiga. Amin. To me za mu fa'idanta, me fa'idantar wannan babin da wannan hadisi, me munasaba? Anna fihi shay'an min bayani ma'ani tahqiq at-tauhid. A cikin wannan hadisi akwai wani abu na bayanin tabbatar da tauhidi wa thawabi dhalika inda Allah ta'ala, da kuma ladan da za a samu a cikin wannan a wajen Allah. To me za mu samu na fa'ida a cikin wannan hadisi? Za mu samu abubuwa har guda 22. Abu na farko, fadilatu salafi, falalan magabata. Wa annama yarawnahu min al-ayati samawiyya la ya'uddunahu 'adatan bal ya'lamuna annahu ayatun min ayati Allah. Annama yarawnahu, duk abin da suke gani na daga ayoyi daga sama, ba sa kallon sa a matsayin al'ada, darasi suke ɗauka daga ciki. Suna sanin kawai aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji da ya kamata mu yadda akwai Allah. Abu na biyu, hirsu salafi alal ikhlasi wa shiddati ibtiadihim anir riya. Wato kwaɗayin salaf akan ikhlasi da kuma tsananin nisan su da gariya, ba sa yadda su riya. Me yasa? Wannan sahabi idan maka su ɗauka ce ba fa sallah nake ba, kuna ma ce ta cije. Abu na uku, talabul hujjati ala sihhati al-madhhab wa inayatu salaf bid dalil. Su magabata suna da kuma kulawa magabata da dalili. Tunda kowa ya ce wani ya bani hadisi, wani ya ce kaza, wani ya ban hadisi, wani ya ce kaza. Abu na huɗu, mashru'iyatul wuquf inda dalili wal amal bil shari'a ta nuna tsaya akan dalili, kai aiki da shari'a da ilimi. Wa anna man amila bima balagahu faqad ahsana. Kuma hadisi yana mana duk wanda ya aiki da iya abin da ya samu na ilimi na riwaya to ya kyautata. Abu na biyar, tabligul ilmi bi talattufin wa hikma. Ana so zaka sadar da ilimi ka yi shi da tausasawa, ka yi shi da hikima.
Allah muna gane ko 'yan dariƙa da muke da saɓani da su, in za ka yi musu wa'azi, ka yi musu da hikima. In abu bai kai a yi zafi ba, sai an yi zafi ba. Wani abu da muka kasa ganewa cewa wa'annan 'yan ɗariƙa da mu da su, kowa yana buƙatar kowa. 'Yan ɗariƙa suna buƙatar mu, muna buƙatar su. Dalili, shugabancin al'umma ba a hannun 'yan ɗariƙa yake ba, hannun 'yan izala yake. Su kuma waɗannan shugabannin so suke su faranta 'yan izala, su faranta 'yan ɗariƙa. Sannan akwai ɓarnar da in kuna so ku kau da ita, in ba ku haɗu 'yan izala da 'yan ɗariƙa ba, ba za ku iya rushe wannan ɓarnar ba. Kalli lokacin shari'a, izala ce da ɗariƙa suka haɗu har ya jawo aka tabbatar da shari'a a garin Kano. Haka ne ko ba haka ba? Wancan mutumin da ya zo yana daddatsa hadisai, sai da izala ɗariƙa suka haɗu sannan suka yi maganinsa. Domin ɓangare ɗaya ne ɗauka, za a ce ɓangaranci ne kawai. Kuma so da yawa taron gwamnati, ko gwamnati tana son ta gana da malami ko wani abu, ba ɗan izala kaɗai ta gayyata ba, kuma ɗan ɗariƙa ba, gaba ɗaya za a haɗu, kuma an je gurin ana murna, ana mu'amala da juna. Da haka ne sai a ɗan tausasa. Ba za a daina cewa kaza bid'a ba ne, kaza shirka ba ne, amma sai a yi shi da ruwan sanyi. Wani abin da zaka zo ka faɗa ka ce ɗan ɗariƙa suna faɗa ba, ko wani ma bai san da shi ba a cikin ɗariƙa, wani ma bai san da shi ba. Kai, abubuwa da yawa ƴan izala su suke bincikowa ma su zo su faɗa, ƴan ɗariƙa su sani. Wani ma ruwansa da wannan. Wani salatul fati ta Qur'ani sau 6,000, ƴan ɗariƙa ne suke da wannan? Wani kana ga mai zai ce bai da ba. To da haka sai mu dinga tausasa dan a fahimci juna. Kuma in ana bi a hankali, mu ne muke nasara, dan muke ba da magana da dalili. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Shi kuma ɗan adam yana da yadda da dalili. Abu na shida, ibahatul ruqya, ya halatta ay ruqya. Abu na bakwai, irshadu man akhadha bi shay'in mashrun ila ma huwa afdal minhu. In mutum ya riko da wani abu na shari'a, babu laifi a ɗauke shi daga nan a kai shi zuwa ga wanda ya fi shi. Domin nan an ɗauke su daga kan ruqya, an dawo da su kan tawakkali. Abu na takwas, fadilatu nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haythu uridat alaihi al-umam. Falalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kimarsa, darajarsa, ta yadda duk al'umman ma sai da Allah ya bujaran masa. Abu na tara, annal anbiya'a mutafawatuna fi adadi atba'ihim, cewa annabawa suna da bambancin mabiya. Wani bai da mabiyi ko ɗaya, wani mutum ɗaya, wani mutum biyu, wani masu ɗan yawa, wani wanda ya fi. To haka man ana da awa yanzu, ba yadda ka iya, in Allah ya ce a taru a gurin wani, dole za a taru a gurinsa, saboda haka Allah ya tsara. In a gari ne a fi jin maganar wani, haka Allah ya tsara. Allah mun gane? Haka Allah ya tsara. Amma wani kullum ya zo magana sai ya magana akan yan trending. A ce ai wani shi wanda yake maganar yayi magana ne dan yi trending? A'a, shi yayi magana sa ne, Allah ya sa mata albarka ta yawo. Sannan so da yawa talakawa suna son ka taba musu abin da ya shafe su dan su fahimci cewa akwai wani mai tausaya musu. Kuma yana daga cikin adalci ka kira shugabanni su tausasa wannan talakawan. To za ga irin wannan maganin suna yawo, da wani sai damu, ya wani magana ta yawo, ni ta ba ta yawo. Da tasa ta yawo, taka ba ta yawo ba. Wanda ya dan Allah shi zai mora amfanin maganarsa. Wacce ta yawon in ba dan Allah ya ba, ba abin da zai mora a ciki. Wacce ta yawon kaɗan, in dan Allah ya yi, sai ya mori wannan maganar har cikin kabarinsa. Muna gane ha? Da haka annaba ma wannan ya fi wani, wannan ya fi wani. Abu na 10, ar-raddu ala man ihtajja bil akthar wa za'ama anna al-haqqa ma'surun fihim. Raddi akan wanda yake wato jin cewa yawa shine daidai, ma'ana wanda suke da yawa su suka fi. A'a, wanda yake akan gaskiya shine fi. Duk wanda ya tsaya akan gaskiya shine yafi. Abu na 11, annal wajiba ittiba'ul haqqi wa in qalla ahlu. Wajibi shine bin gaskiya ko da mabiya gaskiyan yan kaɗan ne. Abu na 12, fadilatu Musa wa qaumi, falala Annabi Musa da mutanansa. Abu na 13, fadilatu hadhihi al-umma, falala wannan al'umma, wa annahum aktharu al-umami ittiba'an li nabiyihim sallallahu alaihi wasallam, domin su ne suka fi yawan biyayya ga annabinsu sallallahu alaihi wasallam. Abu na 14, fadilatu tahqiqit tauhidi wa thawabi, falalar tabbatar da tauhidi da kuma Ladan da ake samu. Abu na 15, ibahatul munadarati fil ilmi wal mubahafati fi nusus ash-shar'i listifadati wa idhar al-haqq. Ya halatta ay munazara ta ilimi, a tattauna, ayi bincike na nassosin shari'a dan a fa'idanta da kuma bayyanar da gaskiya. Abu na gaba, umqu ilmi salaf li ma'rifatihim anna al-madhkurin fil hadith lam yanalu hadhihi al-manzila illa bi'amalin. Cewa mun fahimci cewa ilimin, wato zurfin ilimin magabata, ta yadda suka gano a cikin wannan hadisi nuna mana magabatan ba su samu matsayin su face sai da aiki da ilimi ne. Abu na 18, hissul salafi alal khairi wal munafasati alal a'mali salih. Magabata suna da kwaɗayi na alkhairi da kuma gasa a cikin ayyuka na gari. Anan ne ake gasa, amma muna gasa ne akan kuɗi da mulki, kuɗi ne da mulki. Kuma wannan gasar ta kuɗi da mulki ta jefa mahalin da muke ciki. Ɗan siyasa mu kowa so yake a ce shine gwamna, shine sanata, shine kaza. A'a, ba yankinsa da al'ummarsa. Kowa so yake a ce shi yana da biliyan kaza, yana da kaza. Wanda yasa suke sace dukiyar al'umma, suke jefa su a cikin halin kakanika, sai ɗan kaɗan daga cikin su. Shi yasa yanzu zan tambaye ka in ce ma, wai matsalar da arewa take ciki a halin yanzu, a ganin ka laifin waye? Laifin waye arewa ta tsaya a cikin nan? Laifin 'yan arewa ne ko kuma laifin shugaban ƙasa Tinubu ne? Kagan za ka yi adalci, laifin 'yan arewa ne. Me yasa na ce laifin 'yan arewa ne? Ba na ce shi bai da laifi ba, amma laifinsu shi ya jawo yayi abin da yake in ma yana yi. Abu na farko, 'yan arewa sun yi mulkin nan ko ba su mulki ba? Shekara 8 na baya ma namu ne, amma mun mori cewa shugaban ƙasa ɗan arewa ne? Ba mora ba. Me mana? Me za ka ɗauko a arewa guda 20, 30, 10 da za ka lissafa ka ce ɗan cikinmu da ya shekara 8 ya mana? Yana ina? To kaga wannan ya ba wa na bayansa darasi, shi bari wa al'ummarsa. Na biyu, in har akwai abin da ake mana ba daidai ba, in har akwai haƙƙinmu da ba a bamu, me yasa waɗanda suke da bakin maganar da in sun yi magana za ta yi amfani, waɗanda in sun yaƙi abin zai yaƙu, me yasa ba sa magana? Duk abin da aka tsara, in gwamnonin nan guda 19 suka ce ba su yadda ba, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Amma saboda an cire subsidy, ana ba su manyan kuɗaɗe, waɗanda ma ba sa jam'iyyar sun koma wancan jam'iyyar, ba ruwansu da abin da ake talaka suke fuskanta na wahalar rayuwa, na yunwa, na fatara, na rashin jin daɗi da rashin tsaro. Gwamnonin arewa gaba ɗaya ba abin da ya shafe su, ba abin da ya shafe su. Don ba da haka ba, da su za su haɗu su yaƙi abin, kuma in suka yaƙe shi zai yaƙu. Ina sanatocinmu da muke da su? Sanatocinmu da muke da su, ina jin muna da sanata ya kai 50 da wani abu, 109 ne gaba ɗaya. Yaushe suka taɓa wakiltar al'ummarsu akan cewa ba mu yarda da insecurity ba, ba mu yarda da cire subsidy ba, ba mu yarda da kaza ba, ba mu yarda da kaza ba, wanda wannan shine ya jefa mutane cikin tashin hankali? Ina reps mu? Reps a Najeriya sun kai 360, mafiya yawa daga ɓangaren mu suke. Me suka yi? Ba sa yi. To me yasa muka fi ganin laifin shugaban ƙasa? Saboda shine a sama. Amma su in yana laifin da gaske, me suka yi dan ya zanto cewa sun dakatar da shi daga abin da zai yi? Me suka yi? Bal ma ne ma suke su campaign su ce wannan gwamnatin ta dawo. Kuma wallahi bari ga muku wani abu da shugabannin arewa da suke ganin kamar talakawa ne a cikin bala'i, wallahi in ba su haɗa kai sun ceto yankin arewa ba, kamar yadda talaka suke shan wahala suna jin ba daɗi, su ma haka za su sha wahala su ringa jin ba daɗi. Kamar yadda aka matse talakawa, su ma haka za a matse su. Dan su ɗin shugabannin arewan da gwamnonin da sanatocin da reps ɗin da malaman da sarakunan gargajiyan da duk wani elite da yake a arewa, matuƙar bai fito ya yi wa talakawa gata ba, to ya jira lokacin da yake neman talakawa su mai gata, su ma ba za su yi masa ba, ba za su yi masa ba.
Da haka mutuncin shugabanninmu shine mutuncinmu, mutuncinmu shine nasu. Ba yadda za a yi mutunci bayan mu ba mu da mutunci, ba yadda za a yi mutunci bayan ba su da mutunci. Amma wannan al'adar ta a kowa a bashi kuɗi ya abin da ya ga dama, mu cire ta. Shi kuɗin nan fa Allah ya raba shi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya. Allah ya gama raba rayuwar duniyar nan, kowa da rabansa. Amma bal tu'thiruna al hayatid dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Matsalar ku, kun zaɓi rayuwar duniya ne, amma lahira ta fi. Sannan ta inda za a gane abin na iya biyowa kansu, ka kalli ɗan arewa nawa aka cire daga mukami. In an tashi sawa sai dai a sa, in ma ɗan arewa ne sai dai a sa Kirista. Na shugaban jam'iyya Kirista aka sa bayan an cire shi. Na babban ministan tsaro Kirista aka sa bayan an cire shi. Ina shugaban INEC? Kirista aka sa bayan an cire shi. Yanzu kujerar Nuhu Ribadu da ake son a rage mata ƙarfi, ko kuma ƙila ma nan gaba a iya cire shi, Allah ne kaɗai ya sani. Wa aka tuno? Kirista aka tuno. Amma su ake cirewa? ‘Yan arewa ake cirewa. To shi sa shugabannin arewa na siyasa da manyanmu dole sai sun haɗa kai, sun nemi mutuncinsu da mutuncin mu, a nan ne za su yi kima. Amma in sun tozartar da mutuncinmu da mutuncinsu, to ba za su yi kima ba, ba za su yi kima ba. To su kansu talakawa suna da problem. Yanzu mutumin da yake cikin wannan wahala ana bashi atamfa sai ya je zaɓo. Mu kullum abin da muke faɗa shi ne, in ɗan siyasa ya baka kuɗi ya ce ka zaɓe shi, karɓi. In ya cancanta, zaɓe shi. In bai cancanta ba, kada ka zaɓe shi. Dama kuɗinka ne suka sace, ka je lahira ka nemi ciko. Wannan ya ce ƙa'ida. Amma duk wanda ya baka atamfa, ya baka kuɗi, ya ce ka je ka zaɓe shi, karɓi. In ka san ya cancanta, je ka zaɓe shi. Mun kasa wayewa ne. Sanatoci kamata mu zaɓi wanda za su kare muradanmu. Reps kamata mu zaɓi wanda za su kare muradanmu. Governors kamata mu zaɓi wanda za su kare muradanmu, ba wanda za su cutar da mu. Allah ya tsare mu. Abu na 18, an da tarkar ruqya wal kai min tahqiq tauhid. Wato barin ruqya da lalas tabbatar da tauhidi ne. Abu na 19, talabu du'a min al-fadili fi hayati. Ina ko wani mutum mai falala ka nemi ma addu'a a rayuwarsa, wannan babu lafiya ce. Sannan wannan hadisin alamun min alami nubuwati, haythu akhbara anna Ukhasha min as-sab'in alladhina yadkhuluna al-jannata bila hisabin wala adab, wa qutila shahidan fi hurub ar-ridda radiyallahu anhu. Wannan magana ta manzo Allah alama ce daga cikin alamu na annabta, ta yadda Ukasha nan da manzo Allah ya ce yana cikin su, anta minhum. To sai gashi an zo yaƙin wanda suka yi ridda, a nan ya shahada, kaga ya zama dan aljanna. Abu na 21, fadilatu Ukhasha ibn Mihsan. Wannan falala ce ta Ukhasha. Abu na 22, istimalul ma'arid wa husn khulqihi haythu lam yaqul lirrajul al-akhar lasta minhu. Mana ai amfani da hanya mai kyau da kuma kyakkyawar mu'amala, ta yadda manzon Allah bai ce da wancan mutum baka ciki ba, sai ya ce sabaqaka Ukasha. Abu na ƙarshe, a manzala sallama ya ka abin da kira saddu zari'a, toshe hanyar barna, da ya ce sabaka Ukasha dan kar wani ma wanda bai cancanta ba shi ma ya taso ya ce a bashi. Da Allah muna gane ha? To wannan shine ƙarshen darasin ma yau. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan dai kuskure, Allah ya mana afa. Kuma wannan shine karatunmu na ƙarshe sai bayan sallah idan Allah ta'ala ya kai mu. Saboda mai yiwuwa zan yi tafiya jibi ko ranar Litinin. Ina da tafiya a gabana kuma ba zan dawo sai bayan sallah da izinin Allah. Fatan ma Allah maɗauki sarki ya karɓi ibadunmu da karatunmu. Allah ya sa mu ibada karɓaɓɓiya. Allah maɗauki sarki ya taimaka mana, ya agaza mana. Mu da za mu tafiya, mana roƙon Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Allah maɗauki sarki ya karɓi abin da za mu je yi a can. Allah maɗaukin sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa aljanna makomanmu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.